Aminu Ɗantata, lokacin da mahaifina ya mutu a 1982, shi ituko mota da shi da abokin suka zo suka yi mu zauna muka yi zaman ta'aziyya a unguwarmu a cikin lungunmu. Shekara 4 baya da mahaifiyata ta mutu a Yola, bayan gidan Malaki, isa ke zuwa izo muka zauna aka yi ta'aziyya komai da komai. Aminu Ɗantata, duk lokacin zan je Ingila, on my way to Germany ko wata ƙasa ko ina ne, a gidansa zai ce in sauka na Ingila, Abbotsbury. Haka duk lokacin zan je aikin umra ko aikin hajji, a gidan son sauka a Saudi Arabia. Sallah na yi muka je muka same shi a nan Clock Tower. Muka zauna tsawon awanni, ike min bayanai iri daban-daban kamar na ban kwana. Ike ta gaya min abubuwa, ike ta gaya min abubuwa, ike ta gaya min abubuwa. To duk irin wannan abubuwa ne wanda ike yanzu a ce Aminu Ɗantata ta mutu a gurina, ba na tsammanin kowanne ne a cikin magadansa zai fi ni jin ciwonsa.
A daren ranar Juma'a wayewar garin Asabar ɗin da ta gabata, Allah ya wa fitaccen ɗan kasuwar nan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata rasuwa, wanda kuna da alaƙa ta kusa da shi, la'akari da an yi gwagwarmaya tare. Me za a tofa dangane da wannan babban rashi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni min musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa ahlibni khairan minha. Ai wato a haƙiƙa mun yi rashi. Mun yi rashi, mun yi rashi, sai dai tsarin Allah duk yadda yi maka sai kai fatan Allah ya sa alheri. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wato tsakanin da Malam Alhaji Aminu Ɗantata abu ne dogon tarihi. Na farko na fara sanin ma gidan Ɗantata ne tun ina ɗan ƙarami. Tun ina tsammanin ba a sani ma a makaranta ta elementary ba. Saboda irin alaƙar kakana wanda ya fi mahaifina da shi mahaifinsu Alhassan Ɗantata. Dan akwai lokacin da la'asar, bayan sallar asar ɗin haka, ko aikowa ne muka tashi da ni da kakana muka tafi nan gidansa na Ƙoƙi. A kan dakali suka zauna tun daga bayan la'asar sai da kusan magarba suka rabu. Ban tashi sanin ma dalilin irin wannan ba sai da na girma. Akwai ƙanin mahaifiyar kakan nawa da ake kira Sharifiya Nana. Shi ƙanin nata Sharu ya hana tsakuwa. Ya kasance ina da kyakkyawar alaƙa da shi Alhaji Alhassan Ɗantata. Akwai lokacin da shi Alhassan Ɗantata ya taho daga Ghana shigo Najeriya. Sai katsam suka haɗa Lakwaja da Sharu ya hana tsakuwa. Ƙanin wannan mahaifiya ta kakana. Shi kuma yana tare da yayarsa. Za su yi aikin hajji a Lakwaja, sannan an tafiya da ƙafa. Ya kasance Alhassan ina kallonsa sai shi, a Sharu yaya, ni gashi na taho daga Ghana, ina so zan same ka da ka bani masauki a Kano. Kuma ga ka na ga alamar za ka yi tafiya yanzu. Sai ce, eh to wallahi gashi a halin da nake ciki na taho da yayata za mu tafi aikin hajji. Sannan ana zuwa aikin hajji da ƙafa, daga mota sai jirgin ruwa sai tattaki. Sai ce to ai alhamdulillahi, in ka je Kano ka je Ƙoƙi, akwai amini na Sharubutu, ka ce ni na ce da shi, ni na ce da kai ya baka masauki kafin da dawo. Kuma ta hakan aka yi. Sai daga baya nake jin sunan Sharubutu, Sharubutu, Sharubutu. Daga baya kanin mahaifina ne wanda yake jika ne na Sharu ya na tsako yake bani wannan labarin. To wannan ɓangare kenan na san cewa akwai wata alaƙa tsakanin kakana da mahaifin Aminu Ɗantata, Alhassan Ɗantata. To Allah da ikonsa, Bacin na gama karatu na tarbiyyar malanta, Teachers College, na fara koyarwa har na zama headmaster. Da ƙarshe sai na canza layin karatu, na karanta kasuwanci, na fara aiki a kamfani, a French company. Tun a 1968 ko a June ne, something like that. To ina zuwa a cikin irin harkar da aka ɗora aka yi magana ce na cewa kayan gini ne nake siyarwa, ni nake order, ni nake statistics, ni nake stock taking, ni nake siyarwa, ni nake distributing, kuma ni nake yin duk irin abubuwan da yake akwai na kamar shugabancin abin ƙarƙashin shugabanci na baturen Ingila. Duk da batura ne na Ingila da na Faransa, amma nan ɓangare na baturen Ingila shine immediate shugabana. Ya kasance sai na tarar tun a wancan lokaci gidan Aminu Ɗantata ba su da aiki fiye da kwangila. Preoccupation nasu shine construction, gine-gine. Dan ko recently a 'yan watannin nan a Makka, wato a nan tawa ta Makka, Makka zauna yake gaya mu a wancan lokacin shine number one contractor a Najeriya. A gaban mutane, a gaban ɗana. Ya kasance a wani lokacin akwai tsari da muke ba su, abin da ake kira credit facility na adadin kuɗi masu yawa. Sai sun gama construction, an soma biyan su, masu zo su biya mu. To sai aka kasance da irin samun ayyuka suka fi ƙarfin wasu abubuwan, sai wata yi da ike kwana 30 ne, duk wani ke ba credit facility akan ƙa'idar kwana 30 za su biya. Sai i kasance kwana 30 da zo ta wuce ba a samu biya ba, saboda su ma ba a biya su ba. To ina ya Allah ba bai Allah, muka zauna a management aka tsara, aka kusan ninka abin da muke ba su a da. To ni ne directly nake da alaka da su shugabannin kamfanin nasa. Da akwai bature da ake kira Blasak, dan wata ƙasa ne ba ɗan Najeriya ba. Blasak, da kaji Blasak ka san bature ne. Akwai Alhaji Lawal Umar, wanda ike ƙaninsa ne abokin makaranta ta Audu Umar. Shine next to Blasak, manager ne shi, wancan general manager, wannan manager. Sai Hamza Ahmed, wani mutumin Dukawa, wanda yake shi kuma shine yake kula da wasu abubuwan na kaiwa da koma na ko ina da ina na yau da kullum. To su uku nan su suka zo same ni. Mu tsara abubuwan, ina murna suna murna. So ni babban farin ciki na, in na ciniki da yawa, akwai adadin abin da in na yi adadinsa a wata za a bani kamasho mai kauri. Har ta kai matsayin kamashin da nake samu ya fi albashin baturen nawa ɗan Ingila da ke zaune a Najeriya da matarsa. Kuma bacin albashina. Ya kasance duk wani a lokacin ko a tunanin aure ma ban fara yi ba. Ne muka zance 1968, 69, 70 zuwa 70 wani abu. Ya kasance ban taɓa tunanin ma an zan je in ga Aminu Ɗantata ba. Har sai da Allah ya yi ikonsa, ya kasance lokacin da magabata na a irin harkokin gidanmu na cinikin fata ya burin ƙasa, mahaifina kuma ya fara manyanta, wani shi ɗan boko ne tsantsa, shi ya san shi, su Aminu Ɗantata sun san juna fiye da ni zan san ya suke. Ya kasance wan mahaifina Alhaji Yakubi Dukawa shi ne mai gudanar da abubuwan harkokin cinikin fata ta damusu da mesa da kada da guza da rabbi da ake kira cita da sauran makusantan irinsu, wanda ake auna su ƙasashen duniya, wanda muke alaƙa da Chamber of Commerce da wato kuma ma'aikatar kiwon lafiya na dabbobi, veterinary. To duk lokacin da za mu export, sai mun je mun yi documentation a Chamber of Commerce, mun yi kuma a ma'aikatar kiwon lafiya na dabbobi, veterinary. To sai Allah da ikonsa, Sai aka sa in zo in taimaka tun da mahaifina ya fara manyanta. Dan shi ne dan boko, shi ke ga ganiyar kaiwa da komowa. Dan da lokacin da kafin ma bar aiki na gwamnati, ya kasance duk turawan da suka zo da ko ina a duniya za su je gidan sarki ne, shine security ɗinsu. Sannan sarkin Kano Sunusi na farko shine sarki a lokacin. Sai i turo su gidanmu. To a lokacin mahaifina ina tsaka da aiki da turawa a gwamnatance, sai dai a samo mutane da ake kira masu translation, masu fassara abin da ake faɗa da kanin Turanci da Hausa. To sai suka tunanin cewa ya kamata suna da nasu. Aka roƙi Allah, Allah ya karɓi roƙonsu, ya karɓi addu'arsu, Allah ya sa ibar aikin nan izo i ci gaba taimakawa har in manyanta, aka zo aka ce ni ma zo in taimaka. To muna tsaka da wannan, sai i zamana duk in zan je in karɓo takardu, a yi min stampi da komai da komai, a yi min seal a can ba kuma akwai adadin kuɗin da muke biya. To sai aka ce idan da za mu zama members, za mu riƙa biyan rabi ne. Dan ce to alhamdulillah, na je na ga duk abin da muke akwai na shugabancin shi kamfanin namu. Aka zo da ƙarshe muka nemi muka zama members, kuma muka zama. Sai na shekara 5 ina mataimakin shugaba. Sannan a ƙarƙashin turawa ake wanda duk abubuwa da ka sani daman su ne suke shugabanci irin ƙungiya irin wannan. Musamman UAC, automatically chairman na UAC shine shugaban Chamber of Commerce. Kuma a kowane jiha inda akwai Chamber of Commerce din, to wannan shugaban na UAC shine shugabanta. To sai Allah ya gilma da Murtala ya zo ya ce an dawo da kasuwanci hannun 'yan ƙasa. Aka zo aka sa turawa suka rinka sai da hannun jari, suna sai da hannun jari, aka zo mafiya yawan hannun jari koma hannun 'yan ƙasa. Da ya koma hannun 'yan ƙasa, sai aka zo aka yi tunani lokacin da na zama ma deputy president. Yaya za a yi mai amfani da kasancewa an siyi hannun jarin nan na turawan da suke shugabanta ƙungiyar nan? Mu zo a cikin waɗanda suka siyi hannun jarin nan, ko su kansu ko ma'aikatansu ko wakilansu, a zo a can an samar da shugabancin daga cikinsu. To muna daga gani irin wannan, sai ga ƙwararri suka ce a'a, ai su ne suka su ne a ala, su ne mafi cancanta su gaji turawa. To daga sannan ni kuma Allah ya fara fito da ni. Na ce ai sam ba zai yiwu ba. Saboda ina ganin cewa ga irin yadda na taso a makarantar da na fara yi ta koyon malanta, mu 121 turawa ne malamanmu, su 31, guda huɗu ne kaɗai, su 35 ne, 31 turawa ne, guda huɗu ne kaɗai 'yan Afirka. Na zo kuma ina aiki da turawa na Faransa da na Ingila tsawon shekaru. Sannan kuma a zo a ce wai kuma a Kano da muke da kasuwanci next gidan ɗan tata, a zo a ce ga mu ga gidan ɗan tata, wai in suna zo su yi mana shugabanci na ƙungiya ko ba 'yan asalin ƙasar nan ba. To amma tun da na ƙananan shekaru a wancan lokaci, sai i zamana sai Allah ya bani fikira, sai na yi tunani, sai na ɗauki ɗaya daga cikin wanda muke gagana da shi, Alhaji Ado Muhammad, ƙanin Air Vice Marshal Mutar Muhammad marigayi, Allah ji kansa ya gafarta masa. Na ce zo ka raka ni. Muka tafi ne muka je gidan Aminu ɗan tata. Ya kasance na ce do Allah mun zo muna son a yi mana sallama da Alhaji Aminu ɗan tata. Sai aka ce ai ɗazun nan ina idar da sallar asar ya shiga gida, kuma in ya shiga gida bayan sallar asar ba zai fito ba sai gobe. Sai ce da Allah do Allah do Allah a ce masa lalle lalle Abdulkarim Ɗayyabu ne ya zo yake son ya gan shi. Alhamdulillah, Allah ya kadara ba su mana wani kumbiya kumbiya ba, suka je suka sanar da shi. Sai ga shi ya fito, daga shi sai babbar riga da singileti da dogon wando, ko jamfa babu. Bacin ya mana maraba, ice lafiya, me yake tafa da ku? Na ce masa kaji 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 kaji, ga halin ku tsinci kanmu. Over the years tura da suke komai a cikin harkokin ƙungiyar nan tamu. Kuma yanzu gashi an ce an dawo da kasuwanci hannun 'yan ƙasa, mafiya yawan duk jarin turawancin ina hannun 'yan ƙasa.
Kuma yanzu mu zo a ce a Kano in particular, wanda muke da gidan Alhassan Ɗantata and Sons, kuma a cikin Sons ɗin nan Allah ya kaddara kana ɗaya daga ciki, kai ɗan karaɗan boko ne kai, kuma Allah ya kaddara ya kai kwamishina na kasuwanci da masana'antu a Kano tsawon shekaru kusan 9. Kuma a zo a ce wai duk da wannan alfarma da Allah ya mana, a ce wai ƙwara ne zai zama shugaban kowa a kasuwanci. Dama ba a tani ko da mun kusance su, amma bayyana Alhassan Ɗantata and Sons a Najeriya da Afirka da duniya ba a kusanta shi da na kowa, musamman ne da kanan Kano. Ya kasance muka ce lalle lalle sai ka zo ka yi mana wannan shugabanci, tunda kamfaninku da yawa members ne, ko mun sani ko mun sani, mun san kun su siyo su shares kila kamar yadda yawa aka siya, kuma kowa ya yi masu shares 'yan ƙasar nan za su mara mana akan kai za ka zo ka mana shugabanci. Sai i shiru, inin fasa ya ce to bara in gaya muku abin da ba ku sani ba. Ice akwai marigayi Alhaji Ahmad Ɗantata, ɗan uwansa wani suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ya taɓa yin shugabanci na wata ƙungiyar 'yan kasuwa a nan Kano, amma ba irin wannan ta turawan duniya ba. Local. Ya ɗauki gaba da dukkan abin zai yi na taimakon tafiyarta da kuɗinsa da lokacinsa da komai nasa. Tsawon lokaci, amma duk abin da ya biyo baya da ƙarshe sai zarge-zarge da ɓata suna da sauran abubuwa marasa jin daɗin ji. Da ƙarshe aka rabu baran-baran. Ya ce to yanzu da an ji an ce ne zan zo in shugabanci wani babban ƙungiya da ake gani duniya ita aka sa wa ido, sai a rinƙa yi min waiwai da wa'ancan abubuwa. Sai muka ga abin ya kashe mana jiki, ni dai in particular. Sai ce kun ga idan kuna son wannan gaganiya da kuka yi tsawon lokaci ta amfana wa waɗanda kuka yi domin su, ku amfana ku amfanar, sai Inuwa ne ce kai ne za ka zama shugaban. Kuma na ga maka ƙananan shekaru a lokacin ban kai 30 ba, kuma na kusa. Sai ne dum, sai na kamar ma abin ba zai yiwu ba, saboda ina ganin akalla in bai bani shekarun haihuwa ba ya bani shekarun 15 zuwa 16, da mace ne shi da ya haife ni. Kuma ga damar da ya samu, ɗan gidan Alhassan, ɗan boko, tsohon kwamishina na kasuwanci da masana'antu, kuma a Kano, kuma sannan a zo a ce za a kwatanta da ni da na fara ɗan shekaru kaɗan, kuma ni ban yi kwamishina ba. Duk irin waɗannan abubuwa sai i kasance da iga mun yi wani abu, sai ya ce to an gaya mu gaskiya. Ice idan ba kai aka sa ba, duk wani aka sa wannan rigima ga da ku za ta rushe. Ice duk irin rigimin da aka yi daga ganiyar da aka yi, duk irin kaiwa da komowa da kuka yi, kai ake gani a talabijin kana ta gaganiyar nan, kai ake sauraro a rediyo kana ta gaganiyar nan, kai ake karantawa a jaridun turanci da na Hausa kana ta gaganiyar nan. Saboda ka in ma ku ɗauko wanda ka bayar da ce zo ya zama shugaban kana gefe, ba ta karɓu ba, ba sai ƙasashe ba. In nuna mana dai abin da yake tila in tsar da mu tunani iri daban-daban. Sai Allah ya kinsa min ihlamu. Sai ce to Alhaji, idan haka kake nufi akwai wani abu da ya kamata. Sai ce shine me? Da ce sai dai kai mana alƙawari, idan har Allah ya kaddara ni aka zaɓa na zama shugaban ƙungiyar nan ta 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanan ayyukan noma ta jihar Kano, to duk abin da za mu yi tun daga tarurruka zuwa ko ina za mu je sai tare da kai. Idan za mu yi taro kana tare da mu. Idan za mu je wani gu ko ɓangare na gwamnati akan haƙuƙun masu harkokin da muke ciki, za ka raka mu. Idan ba za mu iya zuwa ba, kai za ka wakilce mu ka je, in yi so ka zo ka ba mu sakamakon abin da ya faru. Duk ita ya ji ya gani. To duk da ya faɗi wannan, ina ya Allah babu ya Allah, sai ya duƙufa. Muka taho muna kyakkyawan tunanin Ba mu san ta inda za a bullo ba. Da izo ina ya Allah babu ya Allah, da aka zo zaɓe sai na ga an tsara da wanda za a zaɓe mu. Akwai Malam Muhammadu Inuwa Dutse, tsohon shugaban wato gidan gona na lokacin Audu Bako. Shi ne zai zama mataimaki na akan ɓangaren agriculture. Akwai tsohon permanent secretary, super permanent secretary na kuɗi, Muhammad Ibrahim, wanda ika retirement age ya retire, ya koma aiki a First Bank, ya zama general manager. Shi zai mu muƙaddashi na. Muhammad Ibrahim mahaifin Professor Rukayya, wacce ta yi ministan ilimi a wasu shekaru ko a zamanin Jonathan ne, wanda ita kanta da mai na girme ta. To shi kuma in bai haife ni ba ya kusan haifa ta, ya girme ni da nesa ba kusa ba. Kaji biyu. Sai kuma a gefe ɗaya ɗauko tsohon permanent secretary ɗinsa, Muhammad Zakari, wani ɗan Haɗeja da ike ya zama permanent secretary a ministry ɗin da shi kwamishina a lokacin Audu Bako. Shi kuma ina wani kamfani, babban kamfani a Kano. Sai aka ce shi ne mataimaki na ɓangaren commerce and industry. To wa'annan mutane uku daga wani ya haife sai wani kusan haifata, kuma ga ilimi, ga experience, ga exposure. Ni kawai ɗan kwanan nan na shekara 5 ina vice president, na shekara 1 ina deputy president. Na zo muna ta rigima da ƙwarori. Shi ne abin da ya qualifying ina aka ga na cancanta. To yau she zan ji wani gezo akan duk wanda zai shiga haƙƙin waɗannan mutane da shirin hukukuwan mutane da suke members ɗinmu na Chamber of Commerce. Kaga ba wanda isa. Wannan shine ruhin da na samu na irin ƙasashen da nake yi akan duk waɗannan abubuwa na da ya shafi duk ɗan kasuwan Najeriya ta arewa, musamman ta Kano. Da kasuwanci da masana'antu da ayyukan noma da shauran makwatantan irin na ma'adanai. To duk irin waɗannan abubuwa ga shi ne fito muku da hoton da zaka tsatsara da irin waɗannan abubuwan, kowa ga irin yadda muka gudanar da abubuwan. Dan a wannan lokaci hatta Idris Adahama ina sifika ya halarci ɗaya daga cikin tarukan zamu irin annual general meeting. Ga Ibrahim Baju a cikin tafiyar da muke yi, shine sakatare, ina wakiltan kamfanin su, chartered accountant Ibrahim Muhammad Samba da Ibrahim Shima Suleiman Ibrahim. Ya kasance a lokacin da muka baro ma wato ofis ɗin da muke da shi da na wasu lauyoyi ne wanda kuma chartered accountant ne a cikin suka haɗu a nan gidan na Baba da Masi House a nan Niger Street, a ni Baba a Detona. Sai muka zo, wato Allah da ikonsa, Mahmud Gashash shi ya fara ba mu aron office free of charge a nan Post Office Road. Muka fara ci gaba. Daga baya, bayan wani ɗan lokaci, shekara 2 ko 3 ne, sai Amin ɗan ta ba mu gurinsa kuma shi Ibrahim Taiwo Road. Ka ko na biyu ne muka tare a can. To daga nan fa ganiya ta fara. Duk shekara on my own a cikin tsarin kamfanonin mu, irin harkar mu da muke yi, sai na je trade fair guda biyu, da Milan da Hanover a Italy da Germany. Milan a Italy, Hanover a Germany. To na zo na ga irin abin da ake tsawon shekaru. Na gaya Amin Ɗantata gashi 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 gashi, dama ya san wasu abubuwa irin wayannan. To shine fa na dukufa na ce sai an zo an kafa International Trade Fair a Kano, kuma sai an ba mu fili mun yi ofis namu na ƙashin kanmu maimakon wanda za a ba mu aro ko mu karɓa haya a da. To aka fara rigima har shi ne sai da Allah ya ƙaddara da taimakon Allah da gudunmuwar Aminu Ɗantata muka tabbatar mun sami wannan gun da muke da shi a yanzu a can inda Trade Fair Complex yake na yanzu. To duk irin waɗannan abubuwa ya kasance Aminu Ɗantata, wato Allah da ikonsa, Isar kafe ni kamar me, ya san ɗan kasuwa ne ni, ya san muna da jari daidai gwargwado, amma duk da haka ya kasance da fara harkar fulawa da hakaɓa, sai gashi wata ran an waye gari ya turo yaransa Alhaji Adado ya zo unguwarmu. Ina fitowa zan ɗauki mota a bakin titi, sai gashi shi, yau daman gurin ka zan je, Alhaji Aminu Ɗantata ne ya aiko ni gurin ka. Nace lafiya? Sai kawo min takarda, allocation ne na fulawa da dusa ta alkama da samu bita, kowanne buhu 100, buhu 100, buhu 100 duk wata zan biyan ɗauka, sannan tana sharafi. To a lokacin ni kuma ina ganiya ta, ina da iko, ina da ɗinka warwar abin da nake, ina ta ganiya in je in kai in komo, in kai in komo, kuna kuɗi sa ta cancanjawa. Sai aminai na haɗa su da ƙanin mahaifina, sai uwa ɗaya uba ɗaya, suka riƙa gudanar da wani abu. Aminu Ɗantata, lokacin da mahaifina ya mutu a 1982, shi ituko mota da shi da abokin suka zo suka yi mu zauna muka yi zaman ta'aziyya a unguwarmu a cikin lungunmu. Shekara 4 baya da mahaifiyata ta mutu a Yola bayan gidan Malaki, isa ke zuwa izo muka zauna aka yi ta'aziyya komai da komai. Aminu Ɗantata, duk lokacin zan je Ingila, on my way to Germany ko wata ƙasa ko ina ne, a gidansa zai ce in sauka na Ingila, Abbotsbury. Haka duk lokacin zan je aikin umra ko aikin hajji, a gidan son sauka a Saudi Arabia. Akwai lokacin da ya samu dama ya gina dan ƙareren gida, wato katanga ɗaya da Fahad, sannan King Fahad shi da sarki a lokacin. Ya kasance Aminu Ɗantata bacin mun zo ya gayyace ni, ni da abokina Ambassador Bala Sani, ina nan tun firamare muke tare da shi, kuma har yau ba mu rabu ba. Akwai ɗan uwana wanda ke da ƙosa da uwata uwa ɗaya uba ɗaya, Alhaji Ado Gwadabe, wanda i shugabancin Muryar Jama'ar Jamus, ya rasu. Akwai wani tsohon permanent secretary wani imana permanent secretary na Ministry of Land a nan Kano, ya rasu. Muka je mu huɗu. Da ya fito ma a mota da shi da ɗansa, shi ke tukawa. A lokacin ina ganiyarsa ne, muka zance shekaru wajen kusan 40 ne. Sai iza mana ina ganin mu, sai iyo kwana shi da ɗansa Hassan. Muka je, muna zuwa shigo da ni falo, tunda ni ifi sani, wancan kuma ma'aikaci da shi ya masa da Bala Sani, ni ku dama harkokin mu gashi da muke. Sai ya ɗauke ni ya kai ni kan bene na ɗaya, ya kai ni hawa na biyu. Matar suna ɗaki, zai ce wani ne ya zo da shi, ina so da Allah zan nuna masa wannan gurin, ta fito in nuna mun gurin. Muka sako ƙasa, ya nuna mun basement, ya nuna mun guraren da ike zama da baƙi na Larabawa da na irin sauran al'umma in za a yi ko wani mitin da shauransu, ba wai masauki ba, a'a, gurin taro kamar falo. Ya nuna mun swimming pool guda biyu. Sannan ya ɗauke ni ya kai ni wani guri babba wanda ke ƙaton ɗaki da ƙaton rumfa. Ice wannan gurin masaukin wansa ne, Alhaji Sunusi Ɗantata. Ice duk shekara sau biyu ike zuwa, daga lokacin umra sai lokacin hajji. Duk kayansa ga su baje-baje a gurin. Ice gurinsa ne na ajiye masa, ba mai zama a gurin sai shi. Kuma Abdulkadir Sunusi Ɗantata abokina ya tun muna elementary har muka zo college muna tare. Duk na san wayannan abubuwa kuma sun san na sani. Su kuma da suke gani ma da Almina irin wannan ca suke da shi ne babansu ne, bacin abokaina ne. Kuma shekaru mu kusan ɗaya ma da Abdulkadir marigayi, shi ma ya mutu. Ya kasance wato da ƙarshe kai ni wani guri kuma a nan inda yake sukan baƙin da suka zo da su kamar 'yan Najeriya da suke zuba, sun kai ko su nawa ne, sun kusan 20, 50, 100, in sun kai za su iya zama guri. Yana mun wani guri na daban kuma wanda ko baƙi ne na waɗansu gurare in suka zo zai sauke su. Dan ci kai Alhaji Aminu Kana da ƙatuwar zuciya. Yanzu irin wannan ko wannan guri, in ni nake da wannan gurin na ɗaya, gurin da iware guda ɗaya, a ce ni nake da wannan guri ko a ina yake a duniya, ni da wani gini a ko ina, hatta na nan, sai dai in na je in sauka a hotel na gama in kwanaki da in dawo. Ya ce to lokacin da ka zo, in ka zo ka riƙa sauka a nan ɗin. To kuma a lokacin daga cikin gari zuwa gurin sai ka biya fan 5, riyal 50. Riyal 50 ɗin ta ishe ni in zauna a hotel kwana ɗaya da rabi a cikin gari. To duk irin waɗannan abubuwan wani abu ne na shakuwa. To tafiya ta yi nisa, aka zo a ƙarshen lamari, hatta da ka zo bacin na hayayyafa, ‘ya'yana sun fara girma, ‘ya'yansu sun gama karatu, sun zo in su haɗu a Ingila, waɗansu mu a Saudiya, sai jefi jefi ma zan san su ma a nan. Suka zo suka san duk irin halin da muke ciki. Lokacin da yake ofis ɗinsa na Sabon Gari ɗin nan kafin ya mutu, wani ya daɗe bai je ba har aka bashi haka. Ya taɓa gayyata ta ije ijali, muka je sa ni a ofis ɗinsa, isa rufe mu biyu, ya ɗauko fayil ike nuna mai irin yadda ike ba wa kowace irin gwamnati shawara. Ina koya min approach na in wani issue ya taso da nake yi akan gaganiya da shugabanni. Ina nuna shi da su yake zuwa ya danka musu. To sai na nusa da shi, shi ina iya zuwa ya same su, ni ko ba zan iya same su ba, saboda haka sai dai in fito kamar yadda nake yi kawai. Alhaji Aminu Ɗantata a ƙarshe duk abin da ka sani da wuya a yi sati 2 bai da nemi duk inda yake. Zai bugo mu waya, wani lokaci ya bugo sau biyu sau uku ma in bana kusa da wayar, sai daga baya in na zo in nuna min gashi gashi gashi. In nuna masa ga larurar da ni kasance bana kusa da waya. Ya kasance a gaban 'ya'yansa, a gaban 'ya'yana zai cikume ni kama da menene a Saudi Arabia. Iyo wanda tile barkwanci ice ni ne na yi, a zo a yi dariya in ce haba Alhaji, ai sai sun ba zan kaza kaza ba. To Allah ya sarƙafe shi da ni akan irin wannan. Hatta shekarar nan da zai mutu, farko farkon azumi, ya kira ni, ina musu jin ka fasfo ina za mu tafi umra. To Allah da ikonsa a wannan lokaci, ɗana tuni ya karɓi fasfo ina da na mahaifiyarsa da nasa, ya je ya kai a yi mana biza. Na zo ya ce je karɓo daga wurin biza na a kawo Alhaji Aminu. Ba the time da aka iya karɓowa, saboda an samu matsala, ana ganin cewa an kusa samu, aka kawo nan kuma su kuma nan sun yi nisa, su ma sai da aka makara saboda an daɗe a wannan shekarar kafin a samu biza. Su ma sai suka samu da tun azumi da kafin kwana 2 ike yin tafiya, sai da izan kusan sati 2 ina azumi ana. Ƙarshen da bacin an kawo ba a samu bizar ba. To Allah da ikon sa daga baya ya mai da shi can gurin da ya fara kaiwa shi yaro na. Allah da ikonsa aka samu bizar, muka tafi on our own. Muna zuwa muka sauka a Maka a gurin hotel ɗin da muka tana da tun kanmu. Sallah na yi muka je muka same shi a nan Clock Tower, hotel da yake zama da shi da iyalinsa, wanda yake daga cikin Ka'aba, daga ciki ake kallon Ka'aba in ana so a yi sallah kai tsaye, ba sai an sako ba. Muka zauna tsawon awanni, ike min bayanai iri daban-daban kamar na ban kwana. Ike ta gaya min abubuwa, ike ta gaya min abubuwa, ike ta gaya min abubuwa. Nan take ya kirawo PA ɗinsa Mustapha Junaidu Ɗantata. Yace lalle lalle ya sama mun booking a nan hotel ɗinsa na Madina. Mu je mu zauna duk iya kwanakin da za mu. Movenpick. Muka je da ni da matata da ɗana. Kai ko kwana 6 ne a nan dai muka sita Shawwal. To duk irin wannan abubuwa ne wanda ike yanzu a ce Amin Ɗantata mutu a gurina, ba na tsammanin kowanne ne a cikin magadansa zai fi ni jin ciwonsa. Saboda shi in the time da lokaci ya nika ta su nika tunanin gado ya shagaltar da su. Ni ku sai dai in gaji bakin ciki da ɓacin rai da na rashin sa, na rashin duk irin damammakin da nake da su a gurinsa. Kuma ni a shekaru ba na buƙatar in ce zan nuna kaina akan buƙata akan kowa. Daman shi ne Allah ya jarabce shi da ni, nake daɗa Fahimtar hikimar Allah da ice ka guji duniya sai Allah ya so ka. Ka guji abin hannun mutane sai mutane su so ka. To ni dai na gamu da wannan jarraba tsakanin da Aminu Ɗantata. Nan duniya san samun wanda zan kwatanta da shi yana da wahala. Ba wai babu ba, amma dai wahala.
Alhaji, wacce ko in ce wani darasi al'umma ya kamata su ɗauka dangane da rayuwar wannan bawan Allah, la'akari da cewa da ya samu kyakkyawar shaida a gurin al'ummar?
To alhamdulillah, Alhaji Aminu Ɗantata ya yi mawafuka. Sai da ya mutu ake rubin ya za a yi a kai shi Madina abin da shi ba fa a Madina ya mutu ba. Kuma ƙarshe Allah da ikon sai da Allah ya yarda aka kai shi Madina. Garin mun zo. Ya kasance ana faɗa a duniya cewa su uku ne waɗanda suka mutu ba a Madina ba, aka kawo gawa su Madina. Wanda shi ne nuna muku hoton su guda uku, ga wannan, ga wannan, shiga shi a rubutun da na turo da ta'aziyar da ne wa 'ya'yan. Ya kasance duk irin wannan abubuwa na san irin tarbiyyar da ya yi wa 'ya'yansa. Nan duniya ban san 'ya'yan da suka samu discipline na rayuwa irinsu ba. Sai dai Allah ya kiyaye kar wani abu ya faru a baya, ko dan harkar duniya ko kuma dan sha'anin yau da kullum na abin duniya. Dan saboda mafiya yawan mutane ba za a gane irin faraƙar ba sai wani abu ya zo na rabon gado. To in Allah da in dai suna da nutsuwa, abin da Aminu Ɗantata bari ba wanda ke buƙatar ma ce zai hangi abin da wani zai samu. Ban ta irena nasa, ko mace ko namiji. Saboda haka mutane kuma duk makircin makiri, duk shikancin shaƙi, duk shegantakar shege, an yi a sa Aminu a gaba. Allah da ikonsa Allah ya kare shi. Ni kaina na san a gwamnatance, musamman ta soja, da suke ganin cewa irin haƙuƙun da yake da shi ya samu a gurinsu, suna ganin kamar wata alfarma ce ta kai masa ta musamman. Kamar da misali, in aka zo aka ce za a yi privatization, za a sai da kadarar gwamnati ta zama ta private. To su waye private? Mu ne private organized sector, organized private sector, Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture. Mu ne organized private sector. To maimakon su siyan mana da irin su Amin Ɗantata da sauran iri-irinsu, sai suka riƙa sayawa kansu kuma ba sa biya. Da in sun biya, ina kuɗin suke? Kuma ba sun an sai da kadarar gwamnatin a ciwo bashi, kuma a sai da mai, kuma ka shiga wannan halin da muke ciki yanzu. Ni da Amin Ɗantata ne kawai za mu zauna mu kalli abubuwan nan. Kuma gani na ina dimanta Amin Ɗantata yau da kullum, duk lokacin da wani shege ko mugu a cikin azzaluman shugabannin ƙasar nan ina yi ci masa mutunci, sai in gashi ina da wani garkuwa. In Malam Aminu, Alhaji Amin Ɗantata baya tankawa mutane, ni zan ce kowa ya bai isa ba. Saboda magana ce na cewa mutanen nan ni na san halin da aka jefa mu tare da su. Mutanen da yake in banda Allah ya masa baiwa, ya masa hangen nesa, ya azurta shi da imani da kuɗi da lafiya da tsawon rai, yadda aka rusa ƙasar nan da abin da ya mallaka a ƙasashen duniya bai da mallake su ba. Don saboda ya yi investing, na gaya maka da a gidan fulawa, banda masana'antu na gurare iri daban-daban, a hadda daidai da keke rally industry yau babu shi a Najeriya, kuma shi ne ya zo da shi. Gidan Mutaleta, duk irin mu abokan sa ne suka zama Aliyu Daneji, shi shugaban gidan Mutaleta. Yau duk irin wannan babu. In banda Allah ya fargar da shi da iga abin babu saurarawa, irin ka ciccire injinan ina fitar da su waje, da sai dai su lalace, zama rusted, su yi tsatsa, su mutu. To yanzu gashi kusan ko ina a duniya, tun daga America, Ingila, Dubai, ƙasashen Larabawa da Egypt da ina ne, duk ina da kadarorinsa. To kaga yanzu kowannen mutanensa, 'ya'yan suka dogara da su, ya ishe su zaman duniya. Ballantana in suka ci gaba da abin da ike yi na alheri tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da bayin Allah, kuma su ma Allah ya wayo su da irin abin da yi masa, in yi wa waɗansu su koyi musu ma gaba ɗaya.
Duk ikonsa ne. Kayan Allah baya karewa, na mutane ne ke karewa, mutane ne suke karewa, amma da Allah, Allah dimin da'iman ne, kuma abubuwansa kullum a sake suke, sai dai in bai ga damar baka ba. Muna fatan Allah ya shirya masa su, Allah ya shirya mana su, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, isa dunan nan wato bata kai lahira ba a gurinsa, isa lahira ta fi masa duniyan nan. Allah ya sa mu ma dukkaninmu lahira ta fi mana duniya. Allah ya ji kan dukkan magabatanmu, ya haɗa mu gaba ɗayan mu a gidan rahama. Allah ya haɗa mu da mu da magabatanmu da zuri'anmu da iyalanmu da dukkan majibanta al'amuranmu irin su Amin Ɗanta da a gidan rahama.
To Allahumma amin, mun gode Alhaji.